خلق القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 29 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 miladiya 2022. Allah ta'ala ya ƙaddari ƙara haɗuwanmu a irin wannan lokaci don gudanar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a cikin kowane wata na Ramadan. A karatunmu da ya gabata a wacce shekara, mun tsaya akan aya ta 25 a cikin Suratul Baqara. Yau insha Allahu za mu dora akan aya ta 26 ko in Allah ya so ya yarda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am, kamar yadda Malam ya karanto, Allah ta'ala yana cewa, Inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Lalle Allah baya jin kunya ya buga wani misali, ma ba'udatan fa ma fawqaha, kwatankwacin sauro ko abin da ya sama da sauran ko kuma abin da ya ƙasa da sauran. Fa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa wannan misali da Allah ta'ala ya buga lalle gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala, sai su ce me Allah ta'ala yake nufi da wannan misali. Sai ce yudillu bihi kasira, da yawa daga cikin mutane suna bacewa, wa yahdi bihi kasira, sannan kuma da yawa daga cikin mutane suna shirya. Da kuma Allah ta'ala yana batar da mutane da yawa da wannan misalin, kuma yana shiryatar da mutane da yawa da wannan misalin. Sai ce ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba mai anin bacewa da wannan misali da Allah ta'ala yake bugawa sai fasikai. In ba a manta ba a baya Karatun da muka yi, Allah ta'ala ya buga mana misali, misalin ainihin munafikai, misalai daban-daban kashi-kashi. To wannan ita wannan aya ɗin, wasu daga cikin malamai ko kuma an yi saɓani akan dalilin saukan wannan aya ɗin, kamar yadda al'imam Abu Ja'far bin Jarir al-Tabari rahmatullahi alaihi ya hakaito da waninsa daga cikin malaman tafsirai. Menene dalilin da yasa Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ɗin? Ya kawo zantuka kamar guda uku daga ainihin sahabbai guda biyu, Abbas da Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhuma. Sannan kuma ga zance na ainihin Arrabi bin Anas, sannan ga ainihin Qatada. Wannan sabon saukan wannan aya wanda aka samu daga wajen Abdullahi bin Abbas da kuma Abdullahi bin Mas'ud, suna cewa lamma daraballahu hazain matsalaini lil munafiqin, lokacin da Allah ta'ala buga misali wa'annan guda biyu ga ainihin munafikai, yana nufi inda Allah ta'ala ya ce masaluhum kamsalil ladzina istaqada nara, da kuma inda Allah ta'ala yake ce auka sayyibin minas sama. Wa'annan misalan guda biyu, lokacin da Allah ta'ala ya buga wannan misalin, qala al munafiqun, sai munafikai suka ce Allahu a'la wa ajal min an yadriba hadha al amsal. Allah ta'ala shi yafi ɗaukaka, yafi buwaya da ya buga irin waɗannan misalan da wasu abubuwa waɗanda suke wulaƙantattu sanannu ga wajen mutane. Sai ya fi anzalallahu, Allah ta'ala sai saukar da wannan aya, inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa. Wannan shine abin da Abdullah bin Mas'ud da Abdullah bin Abbas suka tafi akai. Tace wannan shine dalilin da yasa Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Shi kuma Ar-Rabi bin Anas yana cewa wannan ayan da Allah ta'ala suka inna Allah la yastahi an yadri masalan ma ba'udatan fama fawqaha, sai yake cewa qala hadha masalu darabahu Allah lid-dunya. Wannan misali ne wanda Allah ta'ala ya buga shi ga duniya, cewa innal ba'udata, lallai sauro, ta haya ma ja'at, duk lokacin da sauro ya shiga cikin halin yunwa zai rayu, amma idan ya ƙoshi zai mutu. Sai yake ta fa'iza saminat matat, in sauro ya ƙoshi ya yi ƙiba mutuwa yake. Sai yake cewa kazalika, haka nan ma matsal haƙular alƙawm, misalin waɗannan mutane allazina daraba Allahu lahum hadha al-mathal, wanda Allah ta'ala ya buga musu irin wannan misali fil Qur'an, a cikin Alqur'ani. Sai yake cewa izamtala'u min ad-dunya, idan suka ƙoshi suka cika suka batse a cikin duniya ɗin nan, akhazahum Allahu inda zalik, Allah ta'ala sai ya kama su. Summa tala, sannan sai shi Ar-Rabi bin Anas sai ya karanta wannan aya, falamma nasu ma zukkiru bihi fatahana alaihim abwaba kulli shay hatta iza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa izahum mublisun. Lokacin da suka ainihin manta abin da aka tunatar da su shi, abin da aka musu wa'azi akan shi, sai muka buɗe musu ƙofofi na kowane irin abu na ni'ima. Duk abin da ka sani na ni'ima Allah ta'ala ya buɗe musu, ya ba su wannan ni'ima ɗin. Lokacin da suka yi farin ciki da abin da Allah ta'ala ya ba su, sai muka kama su a afke, sai ga suna zuruzu, sun fito da idanuwansu ƙuru-ƙuru duka. To shi a wajen Rabi ibn Anas sai yake cewa wannan misal ne Allah ta'ala ya buga shi ga duniya. An bayyana nan ko? Shi ne ya buga, don yana maganin cewa sauro idan Ya ji yunwa zai rayu, amma idan ya ƙoshi, ya yi ƙiba, ya yi mai, zai mutu, ba zai ma iya tafiya ba. To haka nan duk mutumin da duniya ce a gaban shi, ita yake buƙata, Allah zai buɗe mishi ƙofin duniya ɗin. Kowane abu da yake buƙata Allah ta'ala zai bashi. An mishi wa'azi ya ƙida da wa'azin, to Allah sai ya buɗe mishi ƙofofi na duk abin da yake buƙata. To lokacin da ya kuma yake farin ciki, ya shagaltu da abin da Allah ta'ala ya bashi, Allah ta'ala sai ya kama shi afke, bai tunanin hakan nan ba, sai da ba sai fito ya ƙuru-ƙuru. Haka misalin waɗannan suke, haka misalin munafikai, haka misalin kafirai suke. In ba a manta ba, farkon sura ɗin mun kawo misalai ayu guda biyar akan muminai, aya biyu akan kafirai, aya 11 akan munafikai, aka saukar da su ake. Sai shi Arrabi bin Anas yake cewa wannan abin da yasa suka ki amsar abin da Allah ta'ala ya saukar na Alkur'ani na gaskiya, duniya suke buƙata. To a lokacin da mutum kuma ya nisanci duniya din, ya ɗauka ba kuma bace zai rayu, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta mutunci, tare ta addini, sannan kuma Allah ta'ala zai bashi duk abin da yake buƙata. Amma a lokacin da mutum ke duniyar yake so, Allah sai ya buɗe mashi duniyar ta kowace irin fuska. Lokacin da ya gamsu, ya ɗora alfahari, yake farin ciki da abin da Allah ya bashi, sai Allah ta'ala ya kama shi a bike duka ake. Yace wannan shine misalin da Allah ta'ala ya kawo anan. Shi makata da rahmatullahi alaihi shi ma yake cewa lamma zakara Allahu al-ankabuta waz-zubaba, lokacin da Allah ta'ala ya ambaci ainihin gizo-gizo, ya ambaci ƙuda, qala al-mushrikun, sai mushrikai suka ce ma bal Ankabut waz-zubaba, menene kuma amfanin buga misali da ainihin sauro da ainihin gizo-gizo, bisa da ambatan su? Fa anzalallahu, Allah ta'ala sai saukar da wannan aya din, inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqa. Allah ta'ala sai saukar da wannan aya din akan wannan zantuka guda uku, wanda yake wancan asari na Abdullah bin Abbas da Abdullah bin Mas'ud bai inganta ba, amma wancan asari na Ar-Rabi bin Anas hasan ne shi, sannan wannan asari na Qatada shi kuma sahihi ne shi, duka sun inganta. To malamai sun tafi akan cewa duk waɗannan bayanai da muka ɗauko na Ibn Abbas bin Mas'udin, Ar-Rabi bin Anas da Qatada, duk za su shiga cikin shi, duka za su shiga, saboda waɗancan misalai da muka ambata a baya da Allah ya bani na munafikai zai hukunta wannan duka ne. Haka Allah ta'ala baya jin kunya ya buga misali na kowane irin abu, sauro ne ko abin da ya ƙasa da shi ko abin da yake sama da shi, Allah ta'ala baya jin kunya wannan. Sannan na biyu kuma yana nuna mana cewa duk wanda ka gan shi yake amsan gaskiya bayan gaskiyan ta bayyana, son duniya ya sa shi haka. Mafi yawancin munafikai da mushrikai da kafirai duniya ne suka sa a gaba, shi sa ba su sa amshi addinin. Haka nan ma ko da mutumin da yake musulmi ne, ka gan shi in an yi wa'azi bai amsa wa'azin, to duniya yake buƙata. Yana gani wa'azin da ake yi din yakan takura mishi akan abin da yake so na duniya. Yana da wannan. Sannan shi ma wancan an ambaci an kabut, an ambaci zuba, shi ma zai iya ɗauki wannan abin da kake. Laka Allah ta'ala sai buga misali yake ce musu inna Allah la yastahi, ai mana la yamna'ul haya, kunya ba ta hana ani Allah min an yadri masalan, Allah ya buga misali walau kana masalan haqiran, ko da misali na abun da yake wulakantacce a wajen mutane, ma dama yasbut bil haqq, matsar gaskiya zai tabbata da wannan abu, Allah zai buga misali tare shi. In dai gaskiya za ta fito, Allah zai buga misali da wannan. An bayyana wannan ko? Da wannan gaba din dace inna Allah la yastahi, kaga ana wajen an kore al istihya ga Allah. Shine malamai suke cewa anna nafil istihya anillah fi hazal hal, kore kunya ga ainihin Allah a wannan hali din dalilun ala subutihi fi ma yuqabilu, dalili ne akan tabbatar da siffanta Allah da kunya ga abin da yake kishiyan wannan din. To wannan gabar tana mana nuni akan tabbatar da sifa ta ani alhaya lillah, saboda hadisin ya ala wanda Abu Dawud da Imam Nasa'i Suka anin fitar da shi da isnadi ingantacce, inda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ra'a rajulan yaktasi bil baras. Manzo sallallahu alaihi ya ga mutum yana wanka a daji, a fili, sararin Allah. Wanda zaka iya ganin haka nan wani lokaci can baya kafin ilimi ya zo, idan zaka tafi daga nan zuwa Kano ko zuwa Zaria, akwai wasu ainihin kududdufi hakan, zaka da ƙauyawa tsirara suna ma ɗago maka hannu hakan, suna wanka a cikin wannan gulbin da kake. Haka manzan Allah ya ga wani mutum yana wanka a wannan sarari tsirara duka ake, sai ce bila iza, babu wani gyautu tare da shi. Fasa idal mimbar, manzo sallallahu alaihi sai hau kan mimbari, fa hamidallahu wa asna alaihi, yayyaba Allah, ya jinjina wa Allah, yayyaba Allah ne. Sun maƙala, sannan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa inna Allah hayyun sittiru, lalle Allah mai kunya ne, sannan kuma Allah ta'ala mai son rufin asiri ne shi. Yuhibbul haya was sitr, Allah ta'ala yana son kunya kuma yana son sitirtuwa. Allah na son wannan. Sai ce fa iza tasala ahadukum, idan ɗayan ku zai wanka, falyastatir, isturtu daga barin ganin idan mutane, kada wanka hakan nan tsirara. Kaga wannan hadisi na an ya'la wanda Abu Dawud da Imam An-Nasa'i suka fitar da shi sanadi ingantacce, ya manzan Allah ya siffanta Allah, inna Allah hayyun sittiru, lalle Allah mai kunya ne, mai yana buƙatar suturtuwa, yana buƙatar suturtuwa. A gana an siffanta Allah da an alhaya, amma kunya wanda ta dace da ainihin shi Allah ɗin subhanahu wataala, ba irin tamu ‘yan adam. Namu a irin ahlus sunna wal jama'a muna tabbatarwa Allah duk abin da ya tabbatarwa kanshi na suna ko sifa, ko manzon shi ya tabbatar mishi a cikin hadisi ingantacce kamar wannan na suna ko sifa, wanda yake ba ma kuma kwatanta wannan siffan da irin siffa namu na mu halitta. Da haka Allah ta'ala mai kunya ne shi, kuma yana jin kunya din, amma kuma kunya ta Allah ba irin ta halitta ba ne shi. Yana da wannan shi sa al-Imam Sa'idi rahmatullahi alaihi lokacin da yazo ke sharhi ga wannan ainihin suna hayyun ɗin nan, sai yake cewa wa haza min rahmati, wannan yana daga cikin rahama ta Allah, wa karamihi, da makaramci na Allah, wa kamalihi, da kuma cika ta Allah, wa hilmihi, da haƙuri da juriya na Allah, cewa annal abda, lalle bawa na Allah, yujahir bil ma'asi, zai zo yana bayyana saban Allah a gaban mutane, ma'a faqarihi ash-shadid ilayhi, gashi yana da buƙatuwa mai tsanani zuwa ga Allah, hatta innahu la yumkinu an ya'si Allah, dan adam ba zai iya saba Allah ba illa an yataqawwa alaiha bi na'ami rabbih. Ba za ka iya saba Allah ba sai ka samu ƙarfi da wata ni'ima ta ubangijinka tukun ake. Allah ta'ala zai ni'imta ka da duk abin da kake buƙata na abinci, na abin sha, na tufafi, na wajen zama, da duk abin da kake so. Sannan ma sai ka yi amfani da wannan ni'ima da Allah ta'ala maka, je ka sa'a mishi, ka je ka sa'a mishi wannan. Amma saboda rahama ta Allah da karamci na Allah da cika na Allah da kuma juriya da haƙuri na ani Allah ɗin, ka bayyana da saɓon Allah bayan ka ci ka ƙoshi da ni'imar da ya maka, amma kuma Allah ta'ala sai ya ƙyale ka. An bin nan ko sai ya ƙyale ka duka ake, har ya kai lokacin da ya aji zai kama ka, ya kama ka. Shi ne kita wa Rabb, shi Ubangiji Allah, ma'a kamali ginahu, duk da cikar wadatuwar shi, anil khalqi kullihim, daga barin halittu gaba ɗaya da kake. Na yana maganin cewa ko da a cin bauta wa Allah ba, Allah ta'ala ya wadatu da mu duk halittu duka ake. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum kanu ala abjara qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, za su kasance akan mafi fadircin zuciyan ɗaya daga cikin ku, wannan bai rage komai a cikin mulki na ba. Duk mu haɗu mu bauta Allah, wannan bai rage wa Allah ta'ala komai daga ake. Da haka Allah ta'ala ya wadatu na cikakkiyar wadatuwa daga barin.
Haka bautan da muke yi amfanin kanmu ne, saban Allah da muke yi cutuwa ne muke wa kanmu, bai abin da yake ƙara Allah duka ake. An binci wannan ko? Duk da gashi Allah ta'ala ya warda daga barin mu, sannan kuma min ƙarami, yana daga cikin karamci na Allah, yastahi min hatki. Allah ta'ala yakan ji kunya ya keta mutuncin shi wani ɗan adam ɗin, wa fadihati, ya kunyatar da shi, wa ihlal uquba bihi, kuma ya sauka mai da azaba a lokacin da yake saba. Allah na kawo da kai ƙyale, sai dai wani lokaci kuma Allah ta'ala kan saukar da ani azaba zuwa gare shi. Almuhimmi dai an wajen ya tabbatar wa Allah ta'ala sifa ta ainihin kunya, amma wannan kunyan wani ta ce da shi Allah ɗin subhanahu wata'ala. Haka nan ma hadisin Salman wanda Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah suka fitar da shi da isnadi ingantacce, shi ma manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa inna rabbakum hayyun karimun yastahi min abdihi idza rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Yana cewa lalle Ubangijinku mai kunya ne mai karamci, yana jin kunyar bawan shi idan ya daga hannun shi sama yana roƙon Allah ta'ala, bawan nan ya sauke hannun shi sifran, babu komai, ya dawo kha'ibataini, yana cikin taɓewa, hannun nasu sun dawo ba abin da aka ba su, abin da suka roƙa ba a ba su. Allah ta'ala ce yana jin kunyan bawa irin wannan. Nan ma dai aga ya tabbatar wa Allah siffa ta ainihin kunya ne, inna rabbakum hayyun karim yastahi min abdi, yana jin kunyar bawan shi. Shi ma ya tabbatar da wannan duka ake. Musamman malamai suka ce me ake kira kunya? Nan ta'arifin kunya ga mu ɗan adam, mun ce kunya ta Allah mun tabbata mai wannan sifa ɗin, amma kunyan ta dace da buwayar shi, ba irin namu ba da ake. Me ake kira kunya? Suka ce alhaya huwa ru'yatul ala, shine ganin ni'imomi, wa ru'yatu taksir. Duk wani ɗan adam ya san akwai ni'imar da Allah ta'ala ya mishi, bai ma iya lissafa su. To kallo inda ni'imomi din, kuma ka duba gani kai ɗin nan ka taƙaitu, baka ba Allah haƙƙin da ya kamata ka bashi, baka bauta mai yanda ya kamata ka bauta mai, baka wannan. Wannan shi kira kunya. To wani abu zai zaburar da kai har ka kuma ka bauta Allah matsar bauta mishi, ka bauta mai daidai gwargwado. Shine ru'yatul ala wa ru'yatul taqsir. Ka kalli ni'imar da Allah ta'ala maka, sannan muka kalla kai ɗin nan ka taƙaitu, ka yi sakaci, baka tsaya ka bauta Allah yadda ya kamata ba. To tsakanin wannan abubuwa guda biyu sai suka ce fa tawalladu bainahuma minhu halatan yusamma alhaya. A wannan lokaci sai wani hali ya haifu ya samu tsakanin ru'yatul ala da ru'yatul taksir, wani halin zai auku ana kiran shi kunya. Sai haifu da wannan, wannan sai zabar da kai ka tsaya ka bauta Allah yanda ya kamata. Wasu suka ce alhaya ma'anar shi ne khulqun yab'asu ala tarkil ma'asi ko alqaba'i, wata ɗabi'a ce wanda take zaburar da mutum ya bar aikata abin da Allah ta'ala bai su, ko ya bar aikata wasu munanan ayyuka, wa yamna min at-tafriqi fi haqqi sabil haqq, kuma yake hana mutum yin sakaci daga ba ma abocin haƙƙi haƙƙin shi. Wannan shi ake kira ainihin kunya. Wannan a ga ɗabi'ar ɗan adam kenan, shi yake da wannan. Ya kalli ni'imar da Allah ta'ala ya mishi, kuma ya duba an taƙaituwa na ba Allah haƙƙin shi akan wannan. To a nan wani hali zai bayyana ana kiran shi kunya, zai bayyana a wannan lokaci. Nan kuma na biyu suka ce wata ɗabi'a ce wanda take zabarar da mutum akan barin duk wasu munanan ayyuka, sannan kuma take hana shi yin sakaci ba ma abocin haƙƙi haƙƙin shi. Wannan ko dai haƙƙi na Allah ko haƙƙi na wani ɗan adam da ke tare da shi, yakan hana shi ma wannan duka ake. An bayyana wannan ko? Da haka nan a taƙaice dai nan da yake magana alhaya wal istihya duka siffofi ne tabbatattu ga ainihin Allah da nassin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan alhayyu ismu min asma'illah, suna ne daga cikin sunayen Allah. An binci wannan ko? Wanda kuma siffa ce Wanda za a siffanta Allah yanda ta dace da buwa da shi Allah din subhanahu wata'ala. Ba kuma ba kamar siffa irin namu ko kunya irin tamu ba. Laisa ka haya'il makhluqin, ba kamar irin siffa ta mu ainihin halittun Allah ba. Ba irin namu ba ne wannan, ba wannan mace dai. To a wajen dan adam, kunya a wajen dan adam suka ce alhaya lahu mabda'un wa gayatun, akwai mafaran shi, akwai gayar shi. Suka ce mabda'uhu taghyirun yalhaqul insan, canjawa na ɗabi'an ɗan adam wanda yake riskan mutum, li khawfin, dan jin tsoro, aw nisbatin ila qabihin, ko kuma a jingina shi zuwa ga wani mummuna. Zai kalla ya gani mabda ɗin kunya ta fara kenan, in na aikata wannan abu lallai wani abin da ban so zai same, ko kuma in na aikata abin nan za a jingina ni zuwa ga mutanen banza, za a sanar mutumin kirki ba. To a nan ne sai kunya ta fara kama ka, mabda na kunya kenan. Nan ne mabda na ainihin kunya. Amma kuma gayatuhu, gaya ta kunya din shine tarku ma hasala alhaya min, shine barin duk wani abin da zai haifa maka da kunya ka bar shi. Duk wani abin da zai haifa maka da kunya ka bar shi. An bin nan ko? Duk wani abin da zai haifa maka da kunya ka bar shi. Da haka mabda na ainihin haya ba a jingina zuwa ga ainihin Allah subhanahu wataala. Mabda'ul haya ba a jingina Allah, taghayyurun yalhaqul insan li khawfin aw nisbatin ila qabihin, ba a jingina Allah wannan ko dai duka. Duk abin da Allah ta'ala yi abu ne wanda ya dace, bai jin tsoron wani, sannan kuma bai jin kunyan wani. Sai ka inna Allah la yastahi ay yadriba masalan, ba jin kunya. An fahimci wannan ko? Da haka ba a jingina Allah wannan daga sai dai gaya ɗin shi. Gaya ɗin shine ake nufi anan, huwa darbul masal wa inzalul haq, buga misali da kuma saukar da gaskiya. Gayar abin da Allah yake buga misali, duk inda ga Allah ta buga misali, wannan shine gaya ɗin. Saukar da gaskiya shi ake buƙata ga abin da ake magana ne. Haka idan mutum yana tare da kunya tare da shi, zai yi ƙoƙari kada ya sakaci wajen bautar Allah, sannan kuma zai ji kunyan Allah ya aikata abin da Allah bai su zai yi wani. In hannu cewa kenan mutumin da bai bin umarnin da Allah ta'ala ya ce a yi bai da kunya. Mutumin kuma yake da yake aikata abin da Allah ya hani akan shi, wannan bai da kunya. Haka mutumin da yake aikata abin da Allah ta'ala ya ce a yi, yake hannuwa daga abin da Allah ya hani akan shi, wannan mai kunya yana da kunya Allah subhanahu wataala. An bayyana wannan ko? To haka nan ma kunya tsakanin kai da ƴan uwanka mutane, duk abin da yake a al'adarku, a ɗabi'arku ko a addinance abu ne na kunya, ka nisance shi, kar ka aikata. Kunya ma yana daga cikin imani, alhaya min al-iman ko? To sai dai akwai wuraren da yake kunya a wajen bai halatta ba, yin kunya a wajen bai halatta ba. Mun zuwa cikin hadisin Ummu Salama, Ummu Sulaim radiyallahu anha, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ani fitar da shi, take cewa ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haq, lalle Allah baya jin kunyar gaskiya. Fa hal al mar'atu min ghusl idza hiya ihtalamat, shin mace za ta yi wanka idan ta yi farki cewa ana saduwa da ita? Fa qala, sai maza ce idza ra'at al-ma, in ta gama ni, in mani ya fito mata, za ta yi wanka. Fa gabbat Ummu Salama wajaha, Ummu Salama tana wajen matar manzon Allah sai sarfa fuskanta tana jin kunya. Wa qala, ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, atahtalimul mar'a, mace tana mafarki ta ji kamar ana saduwa da ita? Qala na'am. Sai manzon Allah ya ce taribat yaminuki, hannunki ya tarbayanta. Sai ce fa bima yashbuha walada, da menene to dan take kama da ita? Daga tana da mani kuma tana farki ita ma kanta. Wani malamai suka ce jin kunya wajen neman ilimi bai halatta ba, kuma abin zargi ne shi.
Amma kuma duk da haka ɗin, in abin na kunya ne ga mutane, ka kawo shi da uslubi na mutuntaka wajen tambaya kenan ko? Kar ka zo tambaya ta ba aka ce ayan ce ba a jin kunya wajen karɓa, ba a hakan. Ka zo shi ta fuska ta mutuntaka, ta girma, ta karamci, kai tambaya akai. Shi wajen ba da amsa shi ma a hakan. Shi ma hakan na ake so. An binci wannan ko? Da muka yi maganan cewa wannan kunya ɗin siffa ce ta naƙasa da rauni ga ɗan adam. Amma fa idan ta auku a inda yake ba mahallinta, suka ce alhaya sifatu naqasin wa da'afin lil insani idza hasalat fi ghairi mahalliha. Idan ta auku ba wurin da ya dace a yi kunya din ba, da ka siffa ta an naƙasa akan wani. Min da Aisha radiyallahu anha a cikin hadisin Bukhari take cewa ni'man nisa nisa'ul ansar, ma dalla da mata, matan mutanen garin Madina, lam yamna'ahunna alhaya an yatafaqana fi din. Kunya ba ta hana su su fahimci addininsu. Ma dalla da wa'annan mata. An bayyana wannan ko? Ma dalla da wannan. Da haka nan ba a buƙatan ka ji kunya wajen tambaya akan addinin ki, amma ka kawo shi ta hanyar ladabi, ta hanya ta karamci, ta hanya ta kima, ta mutuntaka wajen tambayan ka. Kuma kada wannan abin ya hana ka. In kuma kai mai jin kunya sawo ne a tambayan maka. An bayyana wannan ko? Wanda ke za mu ƙara bayani akan maganar kunya ɗin insha Allah. Na dai mun yi bayani ne akan tabbatar da siffa ta kunya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma haƙiƙanin kunya ga ɗan adam babu ne faɗin gaske misali kina ki. Nan gaba mun zo karatun za mu bayani akan shi. Nan dai mu fahimci anan Allah ta'ala ya siffantu da siffa ta kunya. Kunya ta ce wayan shi ba irin namu na ɗan adam ba. Sai ce inna Allah la yastahi ay yadriba masalan. Allah ta'ala baya jin kunya ya buga misali. Sai ce ai walau kana haqiran, matsar koda wannan misalin da Allah yake buga abu ne wanda yake wulakantacce, ma damar yathbutu bihi alhaq, matsar gaskiya za ta tabbata da wannan misali din. An bin fil ibra al-ghaya. Mun faɗi cewa an alhaya laha mabda'un wa ghayatun ko? Mabda wa ghaya. To gaya shi ake dubawa. In dai gaskiya za ta tabbata da shi, Allah ta'ala baya jin kunya ya buga misali da komawa irin abu ne shi. An yadri masalan, sai ce ma, wani suka ce innaha nakiratun wa sifatun. Nakira ce ta siffanta wancan masalan. Inna Allah la yasa an yadri masalan, ma ɗin nan ya siffanta wancan masalan din kenan. Ai ma'anar shi inna Allah la yastahi an yadri masalan ayya maslin. Allah ta'ala baya jin kunyan ya buga misali kowane irin misali. An binci wannan ko? To sai suke maganar cewa li annal amsala umurun mahsusa, don misalai abubuwa ne wanda mutane suke iya gani, suke iya fahimtar su, suke iya ganin, suke iya taɓa su. Duk misalin da Allah ta'ala ke kawowa misali ne ga abin da mutane suke iya gani, mahsus. Sun san abin, sun san ɗabi'ar abin, duk Allah ya sun sani. Da shi Allah ta'ala yake kawo abu ne mahsus, muna iya gani, muna iya taɓa, mun san ɗabi'ar wannan abin. Sai kuma yustadallu biha alal umur al maqula, ana nuni da su akan al'amuran da hankalinmu an faɗa zai kama, za su gano dalilin da aka buga misali da wannan abu zai ɗauka da kake. Ko su wa'incan da suke izgili an ambaci sauro ko an kabur ko abin da ya kama da wannan, sun san duk abin da misali yake nufi, sai dai ba za su ɗauka ba. Sun san hakan. An bayanci wannan ko? Kamar misalin da Allah ta'ala ya bada a wurare daban-daban da yake cewa masalul ladina takhazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki wasu mutane kuma bayan Allah a matsayin majibinta al'amuransu, sai ce ka masalul Ankabut, misalin ainihin gizo-gizo ne, ittakhadha baita, wanda ya riki gida. Misalin su, misalin waɗanda suka riki wasu halittu daga cikin halittun Allah a matsayin abubuwan bauta, suka ajiye Allah a gefe, kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi wannan gidan nasa. An san gidan aibo? A ga wannan abu ne mahsus, ko wannan ya san gizo-gizo.
Kowanne ya san yadda yake yin gidan shi. Da haka nan duk misalin da Allah ta'ala yake buga, yakan buga misalin ne ga abin da yake mahsus, yustadallu biha ala umurin al-maqula, wanda ke hankalinka zai kama, ana hada maka za ka gane haka. An bin wannan ko? Suka ce hazal bait, wannan gida din la yaqiha, bai kare gizo-gizo din, min albard, daga sanyi, wal har, da zafin rana, wal matsar, da ruwan sama, wal riyah, da iska, duk bai iya kare shi. Wannan inda gizo-gizo yayi ruwa ko yayi gida, wannan gidan bai iya kare shi daga ruwan sama, bai iya kare shi daga rana, bai iya kare shi daga iska, bai iya kare shi daga sanyi ko zafi, bai iya haka duka, bai iya yi. Amma kuma yana cikin shi. Za ga wani lokaci ma gizo-gizon yana da hankali, yana da irin fitira da Allah ta'ala ya dora mishi. Na magana fitira da Allah ya dora mishi, ba hankali irin namu ba. Zai ma ya bar gidan nashi, ya nisanci rana, ya nisanci ruwan sama, an gama sannan ya dawo. In ruwan bai lalata wannan ba. An bin wannan ko? Sai Allah ta'ala ya ce fa inna awhanal buyut la baitul ankabut. Lalle mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo ko? Mafi rauni wanda ke isa za ta ɗauke shi nan da nan, ruwan sama zai ɓata shi. To misalin mutumin da ya riki wani wanda yake bauta a koma bayan Allah, kamar misali wannan gidan ne. Ka riƙi mutumin da ke ba zai amfana da kai da kowane abu, ba zai kare ka daga kowace irin masibar taso gare ka ba, ba zai iya amfana maka komai ba, ba abin da zai iya maka. To haka nan misalin waɗanda suka riƙi wasu halittun Allah waɗanda suke ba su cancanci abota musu, wanda ke su da kansu in an tambaye su wa ya halicci sama, ya halicci ƙasa, za su ce maka Allah ne, ba su ce maka wannan gumakan ba ne, ba su ce maka wannan abin da suke bauta ba ne su, amma kuma suka riƙe su, suka ɗauki haƙƙin Allah suka ba su. To misalin wa'annan, to misalin wannan gida ne na ainihin gizo-gizo, wanda yake ruwan sama bai ba shi daga ruwan sama ko zafin rana ko sanyi ko kuma iska. To su ma haka suke. Wannan mutanen da kuka riƙa, ko masu bautar rana ko wata ko saniya ko abin da ya kama da wannan, ba za su amfanar da ku da komai ba, ba za su ba kariya daga duk abin da kuka shiga cikin shi na cutuwa ba, ba za ku iya hakan nan. Kaga wannan an buga misali ga abin da ke masus, da aka fa hujja da abin da zai kama hankalinmu, kuma ya kama misali kina ya ɗauki wannan shi ma. Misali na biyu kuma da Allah ta'ala ya ƙara badawa shi ma, wallazina yad'una min dunihi, lalle waɗanda suke bauta wa wani kuma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su amsa musu da wani abu ba, illa ka ba su kafahi ilal ma, sai mutumin da ya shimfiɗa hannun shi a saman ruwa, li yabluga fahu, dan ya kai bakinsa, amma huwa bibaligh, ba zai kai bakin shi. Aga sha misali ne wanda ke mahsus, yustadallu bihi ala al-umur al-maqula. Ga shi ma wannan Allah ta'ala yake kawo misalin cewa waɗanda suke bautan wasu mutane kuma bayan Allah, ko wasu halittu kuma bayan Allah, ba za su amsa musu ta fuskan ba su kariya, ta fuskan amfanar da su, duk ba za su musu. Sai fa kamar misalin mutumin da ya zo kan teku ko wata randa ya shimfiɗa hannun shi, wai yana buƙatar wai ya kawo bakin shi. Zai kawo bakin shi? Zai kawo bakin shi ba duka. Sai ka riko da sababi na ruwa ya kai bakinka, sannan ruwan zai kai bakinka. Amma dan ka shimfiɗa hannunka akan ruwa din, ruwan ba zai kai bakinka ba. To haka nan su ma waɗannan waɗanda suke bauta wani koma bayan Allah, su ma haka suke. An binci wannan wanda suke miƙa hannayensu zuwa ga gumaka, zuwa ga waliyai, zuwa ga shehunnai, zuwa ga imamai, ko duk wani abin da mutum ya riƙa yake bauta mishi kuma bayan Allah. Ka miƙa hannunka dai baka kariya ko ya amfani da kai. Hakan nan ba abin da zai baka na kariya, sannan kuma ba zai amfani da kai da komai ba. Sai dai kwatankwacin yadda wannan mai miƙa hannun shi zuwa ga ruwa, in ruwan zai amfani da shi, to kai ma wannan abin zai amfani da kai. An bayyana wannan ko? Da haka nan buga misali da Allah ta'ala yake yi, tabbas yana kusanto da ma'anoni zuwa ga mutane, zuwa ga fahimtar wa'annan ma'anoni ga wanda Allah ta'ala ya zaɓa Dan ya fahimci wannan ne. Dan a cikin ayatin Allah ta'ala ya kasa mutane kashi biyu wajen fahimtar misalin da Allah ɗin yake bugawa. Akwai kafirai, sannan akwai mu'minai duka ake. Yace inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma, ya ce na adafu bayanin lima wancan ma din, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ayya maslin, sai aka cire ayya din aka kawo ba'uda a wajen ma din, bi ma'ana ayya masalin ko aka cire ma aka kawo ba'uda, shine adafu bayanin ke. An bayyana wannan ko ya zo da wannan ma suka ce alba'udatu ma'arufa, abin da ke sananne. In an ce sauro, kowa ya san sauro, kuma duk inda ya gani yudrabu bi hal masal fil haqara, ana buga an misali da sauro ne in ana so a wulaƙanta abu ko a wulaƙanta ka ko akan abin da ke wulakantacce abu akan shi ake buga misali da sauro. Haka ne yake man da ya tabbata a cikin hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, wanda Imam Turmuzi fitar da shi isnadi ingantacce, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniya darajata ta yi daidai da fifikin sauro guda ɗaya, ba bi ba ɗaya ma kawai. Sai ke cewa masu a kafiran minha ma'an ko shirbata ma'in, da duniya darajarta a wajen Allah ya yi daidai da darajar fifikin sauro guda ɗaya, da kafiri bai sha kwankwaɗar ruwa ɗaya ba a wajen, bai sha ba duka. Da ce tana da daraja, kwankwaɗar ruwa ɗaya kafiri bai sha ba. An fahimci wannan ko? Kaga an buga misali da sauro, ba ma sauran ba, shi dukkan shi wulakantacce ne shi. To sai ka ɗauko fifikin shi ma guda ɗaya. Da duniya tana da darajar fifikin sauro ɗaya a wajen Allah, da kafiri bai sha ruwa ba. Da ka duniyar ba ta da wani daraja. Haka kenan nan da muka ce ita duniya ɗin nan ko kuma sauro, yudrab biha almasal, ana buga misali da shi ne ga abin da yake lil haqara, abin da yake wulakantacce abu. An binci wannan ko? Ga sai kanka duniyar nan wulakantacciya ce, ba ta da wani kima a wajen Allah. Shi yasa yakan ba muminai ya ba kafirai. Wani lokaci ma fita anin kafiran ma akan muminai wajen sanin duniyar kanta. An binci wannan? To wannan shine wajahi na anin Arrabi bin Anas da ya kawo sabbin nuzul saukan aya ɗin. Dan da ke magana wannan misal ne Allah ta'ala ya buga ga duniya. Yake cewa alba'udatu iza ja'at ta haya ko? Mana sauro idan ya ji yunwa zai rayu. Wa iza saminat matat. In kuma sauran ya ƙoshi yayi ƙiba zai mutu. Sai ka misalin cewa an wajen shi ma duk mutumin da ke duniya ce a gaban shi, wannan wulaƙantacciyar abu ita ce a gaban shi, ita zai riƙa ta hana shi bautawa Allah yanda ya kamata. Bayan ya ci ya ƙoshi zai mutu shi kuma ya riko da abin da yake wulaƙantacce, ya bar abin da yake shine afdalu, ita ce lahira, ya bar wannan duka ake. An bin wannan ko? Bar mu kawo misalin hikimar da yasa Allah ya buga misali da sauro ɗin nan, dan mu san sauran. An riga an san sauran duka, yana tashi yana zuwa ko ina duka. Amma ka ce shi sauran nan ƙwaro ne shi, hasharatun ne saghiratun, ƙwaro ne wanda ke anin ƙarami. Suka ce masasatul lidima, yana tsotsan jini. An bin jannan ko? Wa annaha ta'ishu ala dam, kuma sauro yana rayuwa akan jini. Duk da wannan akwai saɓani tsakanin malamai da suke darasa akan hasharat, kamar da ya zo a cikin littafin Mamlakatul Hayawanat Da'awat Maftuha ila Hada'il al-Iman. Mamlakatul Hayawanat Maftuhatun ko Da'awat Maftuha ila Hada'il Iman, da kuma littafin Hayatul Hayawanat al-Kubra na Imam Kamaluddin Ad-Dumairi, da kuma Ahkamul Hasharat fi Fiqh Islami. Irsa kawo wa'annan hukunce hukuncen wa'annan abubuwa da kuma ɗabi'arsu.
Da alaƙarsu da babi na ibada gare mu. To nan tare suka kawo suka ce shi sauro hasharatun ne saghira massasatun liddima ta'ishu ala dima. Wasu ka ce wannan ba gaskiya ba ne, ba dukkan sauro ba ne yake tsotsan jini. Sannan sauran ma da yake tsotsan jini din ba yana rayuwa akan jinin ba ne shi, ba yana rayuwa akan jinin ba ne shi. Sauran da yake tsotsan jini kawai ya ce sauron da ke mace. Sai suka ce hikimar ma da yasa Allah ta'ala ya buga misali ya kawo sauran da siga ta ta'anisi, inna Allah la yastahi ay yadrib masalan ma ba'udatan, ba'ud namiji, ba'uda kuma mace. Sai buga misali da ba'uda don wannan buradin shine sauran da yake yawo a cikin mutane, shi muka sani. Sauro namiji bai bayyana a kowane lokaci, akwai lokacin da yake bayyana shi. To Allah sai buga misali da abin da muka saba gani na yau da kullum. Sauro mace ita ke yawo a duk inda kaga sauro yake yawo, ya ci ɗakin kai, cije kai kaza, mace ce, ba namiji ba ne shi. Sannan kuma wannan macen ita ke tsotsan jini, haka nan take. An banci wannan ko? Ita ke tsotsan jini duka, sannan ita ke take yada an cututtuka duka, hiyar lati tantashir al'amrat, take yada an cututtuka a cikin mutane. Sannan wa tantashir fil manazil, take yaɗuwa a cikin gidajen mutane. An binci wannan ko? Amma namijin sauro suka ce wal ba'udu, sauro namiji la yazhar, baya bayyana illa fi musmin zawaj, sai in za a yi aure. Haka idan akwai buƙatuwan a samu ciki tsakanin macen da namijin, nan ne yake bayyana. Amma yana saduwa ya ɓace shi kenan ko duka. Bai cizo, bai sa cuta, bai yaɗuwa a cikin gida, mace ne take yaɗuwa duka. Sai muke magana Allah ta'ala, duk misalin da Allah ta'ala yake buga, yakan buga misali ne ga abin da yake mahsus, yustadallu biha alal umur al maqula, wanda hankalin zai kama duk mun san abin da kake. Haka sauran nan a cikin me yake haka yake. Sannan kuma wannan sauran ma wanda yake mace din, wanda yake tson jini din, ba yana rayuwa akan, ba tana rayuwa akan jinin ba ne shi. Mafi yawancin abin da sauro yake ci yake rayuwa shine azhur, fure na tsiro ko ganyaye, shi yake rayuwa da shi. Ita mace ita ke ɗaukan ciki, take ɗaukan anin ƙwayaye bayan sauran da aka yi da ita. Sannan kuma wannan ƙwayayen wa'annan 'ya'yan nata suna buƙatan wani abin da ake kira shi protein. Zaka za ta ɗauki wannan jinin ne don wannan ƙwayan nata su rayu, amma tana rayuwa ne kai tsaye zuwa ga wannan furannin duka, wannan tsiro da suke samu. Za ka tada ana samun sauro duka a cikin kwata ko wurin da ke akwai ciyayi, to nan ne take samun abin da take ci. Amma wannan tsotsan jin take a jikinmu don ta rayar da waɗannan da suke cikin ta ne. Wannan abin da take ci na furanni na wannan tsiro ɗin bai rayar da waɗannan ƙwayan nata. Wannan jinin shi yake buƙatar wannan abu, su suke rayar da su hakan. Sai Allah sai buga misali da wannan. An fahimci wannan ko? Ya zo da wannan duka ake. Haka akwai dogon bayani akan hikimar haka ɗin, wanda yake wannan rubutun da aka yi na wancan Kamaluddin Ad-Dumairi da yi ainihin littafin Hayatul Hayawan Al-Kubra, ya kawo misali wannan da kuma bayani ma akan wannan aya ɗin da hikimar da ke ciki na magana halittar sauran duka ake. An fahimci wannan ko? To shi mana da wannan. Shi sa Allah ta'ala sai buga misali da sauran, wanda ke kankanin sauro irin wannan, in kana ji kai wani mai mulki ne, kai mai kuɗi ne, ka kai inta wajen ƙarfi jaruntaka, sauran nan Allah zai aiko shi gari kuma zai halaka ka. Shi sa Allah ya buga misali da wannan duka. Yana cizon ka za ka kwanta bacci. Wannan sauran yana cizo shi ke. Kuma sauran ma ba namiji da mace. Mace fa. Mace aka turo ta maka wannan illa. Abin wannan ko? To shi ma yana cikin wannan. To sai ce fa ma fauqa, ko abin da yake saman sauran, wanda ke kamata mu tsaya a nan wajen dan sauran minti 10 za su ɗan wani bayani tukunna ko? Za mu ɗora akan fa ma fauqa insha Allah.
Zuwa gobe mu fasar wannan, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, in Allah ya so ya yarda. Ya ku insha Allah. An ce za a biya ni ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma na babban malaminmu, babanmu, Shekuna Sheikh Bashir Abu Aish hafizahullah. To gashi dai an dawo insha Allah. Malam ya yi tafsiri na yau. Muna fata kamar yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Ina da bayanai kamar guda gaɓoɓi guda uku. Na farko, godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya, ya rayar da mu har zuwa wannan lokaci. Ga wata mai alfarma yana dumfaran kwana 1 zuwa 2. Muna roƙon Allah subhanahu wataala an yuballighana ila hadha ash-shahr al-mubarak wa huwa shahr Ramadan. Sannan alkhairan da ke ciki Allah ka tabbatar mana da su. Allah ya sa mu dace, ya sa mu cikin yantattu a cikin wannan wata. Sannan kuma sai godiya ga shi babban malaminmu, babanmu Sheikh Bashir. Allah ya saka mai da alkhairi yanda yake jajircewa wajen ya ga dai ya ba mu darussa domin mu amfana. Muna addu'a Allah ya ƙara mai lafiya da kuma basira da ilimi mai amfani, ya tsare shi da shi da zuriyarsa baki ɗaya, kuma ya saka masa da alkhairi. Sannan sai godiya ga 'yan uwa, musamman ɗalibai wanda muke faɗi tashi ko da yaushe wajen koyon ilimi ko neman ilimi gaban shi malam a ɓangarorin majalisai daban-daban na shi shek. Ko shakka babu wani abin ƙarfafawa ne da jinjinawa. Sannan kuma sai 'yan uwa da muke musharaka da su wajen amsan darussa na tafsiri a cikin wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka 'yan uwa da alkhairi, kuma da wanda suka ba da gudunmawa domin a ci gaba da al'amura ƙwarai da gaske. Sannan sai a ɓangare na biyu, a turqul bath, yani bathu hadha dars. Kamar yadda ku sani, a gidan DITV Alheri Radio, ɓangaren rediyo kenan, suna wato yaɗa wannan darasi a kowane yini a cikin watan Ramadan. Kamar yadda suka ce gobe za su fara insha Allah daga ƙarfe 10 na hantsi kenan zuwa 11 insha Allah. Wannan gidan rediyo mai albarka muna mai addu'a na musamman. Gaskiya wasu tafasir ba za su yi ba anan, amma dai Allah ya saka musu alkhairi bi kulli alihtimam. Gaskiya suna ƙoƙari, kuma musamman shi darussan sheikh da kuma yanda suka nuna da yanda suke ƙoƙari akai, Allah ya saka musu alkhairi. Ana yadawa ta wannan. Sannan sai qanatu al-mahajjat al-bayda wanda yake ma'rufa, ita ma tana yada wayannan darussa din bathul mubashir, gashi nan yanzu kai tsaye live kenan ko. Sannan kuma akwai Facebook da kuma WhatsApp da kuma Telegram, duka darussa ana saka su a ciki na shi malam. Bibiya ta wannan ɓangaren su za su ba da dama a fa'idantu ko kuma a fa'idantar da wasu. Sai a tambaye game da abin da ya shafi majalisi na tafsiri wannan kenan. Kamar yadda muka ba da shawara wancan karan, darussan da malam yake darussa ne muwassa'a. A matsayin mana ɗalibai yan uwa, kyau mutum yana da daftar na naqalul fawaid, yana da kyau, saboda wannan shi ke nuna cewa ba ma wa'azi ka zo ji ba, karatu ne. Tunda kun ga ai ba wani littafi ya karara na tafsiri ba, da wani littafi ne duk sai mu siya sai a riƙa bi. An fahimta? To a ciki akwai ma'lumat, zai ce Ibn Jarir Tabari ya ce kaza kaza. Kaga fa'idan da yanda za mu koma mu taimaki kanmu, sai mutum ya kokkoma ciki. Sannan kuma akwai littafi da ya kamata ya dawwana fawaid din a ciki. Daga cikin fa'idatu dhalik, ubashirukum cewa darasin da aka yi wancan shekaran kulluha mufarraga, an riga an farrage ta, yanzu ta dawo ma littafi. Abin da nake nufi ta dawo littafi, an rubuta ta maktub kuma an tabba'a ta. Nan gaba kaga za ma ta iya kuma littafi. Kuma duk daga irin wannan ne. A cikin mu akwai yan uwan da suka yi rubutu duka darasin. Akwai ɗan uwan da ya gama ya rubuta duka tafsirin da malam ya gaba ɗaya. Kun gane me nake nufi ko? Duka tafasil ɗin da malam ya sai da ya rubuta shi. Da ya miƙa min sai na ga ai littafi ne ma kawai mai zaman kanshi. Wa ta'ajjabtu jiddan jiddan. Kuma ba wani abu ne kawai fa'idan wannan naƙal ɗin ne da sauransu. Za ka mu fa'idanci da wannan. Na ga wasu yau ba su shigo da daftar ba, shawara ne. Yawa, ni ma ina da daftar ina duk fawaid ɗin nan mu riƙa naƙalce su. Za ka takasimat abubuwa wani lokaci ba su ɗaukuwa gaba ɗaya, abu kaza haka su kaza, to shine ilimi. Shine suke cewa man hurrima al-usul hurrima al-usul. Hadhihi al-usul, kullu at-ta'rifat wa at-taqsimat, dukkan wannan tu'addu min al-usul. Dan wani zai ce to me zai haddace? Ce abin da ya karkasu ka haddace shi da ta'rifi. Yayi ta'rifin sauro ko a darasi, huwa kaza wa kaza wa kaza, ko ba ka ba ne? To kaga wannan shi ma wani abu ne da ya kamata a kula da shi. Allah nake roƙo ya taimake mu. To wannan su ne dai abubuwan da bayanai na za su kunsa. Ina da kasida da na rubuta, zan gabatar da ita a yau kal'ada insha Allah. Unwanul kasida: Ramadanu shahrun dhul karam. Ramadanu shahrun dhul karam, man jadda fihi qad ightanam. Shahrun ala mutamayyizun bayna ash-shuhuri min al-karam. Shahrul ibadati magnamun li'uli an-nabahati wal qiyam. Shahrul qur'ani munazzalun fihi al-mubaraku dhul 'izam, wa bihi yusaffadu maridun kay la yuharriju fil umam, yani maradatu shaytan. Futiha al-jinanu li ajlihi, yani li ajli shahr, wa tusaddu abwabun niqam, wa siyamuhu ruknun kama fi an-nass fardun yultazam. Man sama muhtasiban bihi aw qama laylan bil himam wa tala al-qur'ana murattilan yughfar lahu kullu اللمم. Inni urahhibu ikhwati, inni urahhibu ikhwati ahla al-karamati wad-da'm لحضور مجلس شيخنا لبيان آي بالحكم. ذاك ابن نوح عالم وهو البشير أخو الشيم. والله أسأل دائما ليزيده طرق النعم. Assalamu alaikum. To ina ganin insha Allah su ne abubuwan da ya kamata mu faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora kuma ya ci gaba da taimakon mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ga shikenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.